Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri kashi na 5. Da muka sauka dole muka kwana a Jalingo, sai asuba muka shiga motar Gembu. Na ga ƙudurar Ubangiji a wannan tafiya. Duk da ƙarancin shekaruna na kasa manta abin da na gani. Dan muna kawowa inda za mu haura saman tsaunukan nan na Mambila, motoci ne bila adadin na matafiya. Wurin ya zama kamar idan an zo wurin dole a tsaya a addu'o'i, a ƙara shiri. Akwai mutanen da ke zama musamman saboda direbobin da tsoro bai iya bari su haura dutsen Mambila. Su zaman su haura maka da mota ka biya su, da kuma waɗanda ke zuwan farko ba san yadda hanyar take ba. Don wannan tsauni sai dai kiyayewar Ubangiji. Mota duk da faɗo ta tafi kenan, don haka ana asarar rayuka sosai a wurin. Gembu birni ne da ke yankin duwatsun Mambila a jihar Taraba a Najeriya. Ita ce hedkwatar ƙaramar hukumar Sardauna, tsohuwar Mambila a jihar Taraba. Mutanen Mambila ko Mambila na Najeriya suna zaune ne a tudun Mambila. Kaɗan daga cikin 'yanci ranar na Mambila sun tashi daga duwatsun Mambila zuwa filin Don da ke gefen Kamaru na kan iyakar ƙasa da ƙasa, da kuma wasu ƙananan ƙauyuka kamar Sabuwar Namba da ke kan arewa zuwa garuruwan Gashaka da Banyo. Mambila na zaune a matsakaita tsayi kusan mita 1348, ƙafa 4423 sama da matakin teku. Yana daga cikin manyan biranen Najeriya. Tarihi. An yi imani tun da daɗewa cewa mutanen farko na mazaunan duwatsun Mambila su ne zuri'a kakannin Bantu. Mutanen Bantu wanda suka zauna a Gembu ta zamani bayan faɗaɗar Bantu a faɗin Afirka daga 3500 zuwa 4000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Dalilin da zai sanya ku zuwa Mambila. Garin ya fi ko'ina matan Fulani kyawawa. Dutsen Mambila yana jihar Taraba kuma shine wuri mafi sanyi a Najeriya baki ɗaya. Akasarin yara da ke tasowa a yankin ba su taɓa ganin na'urorin da ke bayar da sanyi a zahiri ba, sai dai a talabijin ko kuma a littattafai. Gembu a ranar 4 ga watan Satumbar shekara ta 2021, yanayin sanyi ya kai maki 15 digiri Celsius. Shi ma shafin da ke wallafa bayanai na intanet Wikipedia ya tabbatar cewa ƙauyen Durofi da ke kan tsaunin na Mambila shine yanki mafi sanyi a Najeriya. Da zarar ka fara haurawa kan tsaunin daga wani ƙauye da ake kira Mayo Salbe da ke ƙaramar hukumar Gashaka, za ka hangi tsauni mai tudun gaske lulluɓe da koren ciyayi da bishiyoyi da hazan ƙanƙara iya hangenka. Daga wannan ƙauyen ne yanayi ke sauyawa daga zafi zuwa sanyi ko kuma sanyi zuwa ɗan karen sanyi. Kana isa kan tsaunin daga garin Misamari har zuwa sauran ƙauyuka da suka yi iyaka da Jamhuriyar Kamaru. Za ka iske kusan kowa ya shiga maganin sanyi. Za ka ga mutane da manyan rigunan sanyi da ake kira kuntu, da hulunan sanyi da takalma sau ciki domin maganin sanyi. Saboda sanyi ya sa mutanen gurin ba sa amfani da firji, AC ko fanka, domin duk wani nau'in kayan sha koyaushe da sanyinsa. Kusan kowa a garin ya iya fillanci, duk da cewa manyan yaruka da ƙabilu huɗu ne a yankin, wanda suka haɗa da Mambilawa, Fulani, Fanso da Kaka. Garin yana da arzikin duwatsun diamond da blue sapphire. Kana suna da arzikin shanu, suna da nau'in kayan itace da nau'in abinci daban-daban, har da wanda baka taɓa gani ba balle ci. Wanda suka haɗa da fiya, ayaba, Chinese apple, mangwaro, bulumji, dafi, dankalin turawa, samaije da sauransu. Gwaiba kam tun a hanya zaka tsaya ka tsinka a hanya. Akwai ƙauyukansu da suke da kyawawan mata. Dutsen ya fi ko'ina yawan itacen zaitun a Najeriya, babu sauro a garin. Manyan garuruwa da ke kan tsaunin Mambila sun haɗa da Gembu, Nguroje, Mayun Daga, Dogo Sidi da Mai Samari. Ku yi haƙuri in ban iya faɗa sunan garuruwan daidai ba. Ni kam da shirin sanyin da gwaggon tawa ta yi min daga inda sanyin ya fara. Ji ne kamar in shiɗe. Tsaunuka da muka dinga hawa kuma suka yi matuƙar tsorata ni. Riga 'yan mara da ke Gembu nan ne garin da gwaggo take. Kuma rigar tana daga cikin rigagen da ke da kyawawan mata. Da saukan mota daga Gembu kenan hanyar mota ta ƙare. Sai dai kawo mashin. Mashin ɗin muka hau ya fara zuba tafiya da mu ga rashin daɗin hanya. Ni ta zuba sarauta Allah ido ne ina kallon korayen ciyayi da suka lulluɓe wurin gwanin ban sha'awa. Ga ruwa ta ko'ina. Na dinga kai ɗan hannuna da nufin tsinko gwaiba da take ko'ina. Ba a nan take ba, sai da muka zo ruwan da mashin ba zai iya haurawa ba. Dole sai mun shiga kwale-kwale ya tsallaka da mu da mashin ɗin. An sauke mu a wasu gidajen Fulani, muna sauka aka fara tarar gwaggo da karɓar kayanta. Ni dai ina ta baza ido. Bukoki ne masu yawa da ke gwada gidan yawa ne. Wani ɗaki mai ɗauke da gadon kara har guda biyu muka shiga. Lafiyayyen nono kindirmo da ya sanyi shi aka fara shigo mana da shi. Sannan kayan marmari da wani ɗan kyakkyawan bafulatani da shekarunsa ba za su haura 17 ba ya tsinko. A lokacin suka biyo baya. Na sha kindirmo, na sha kayan marmari. Sai dai gwaibar da ta yi ta burge ni, ashe tasu gwaibar tsami ne da ita. Ga ta dai a yi da gwanin sha'awa. Dan saurayin sai tununa yake yi. Na ji daɗi da na ji shi ya iya wasu ba kamar sauran yaran gidan ba.
da ke zuwa kallo na. Ba su iya wasa ba illa mai ta kallon kallo. Gogo ta ɗauki tsarabar da ta riƙo musu ta miƙa musu. Dan matashin ashi shine ɗa guda da Gogo ta haifa, sunansa Umar. Ana kiransa baban gida. Da na gama sha na koma bisa gado na shiru, ina tuna shi kenan na rabu da mamanmu da babana da Sa'ada da Kairiya. Na dawo nan da ban taɓa ganin gida irin haka ba. Ido na ya cika da hawaye, daidai da shigo Gogo da kasko ta kunna wuta, ta ajiye ta miƙo min hannunta. Ta huɗiya ta ki ji ɗumi. Sai ta kula da halin da nake ciki. Idanu ta zuba min, sai ta ƙaraso ta kama ni ta kwantar bisa cinyarta. Ki haƙuri Rumana, ko annabi bai yarda a ɗauki ɗiya daga birni a mayar da ita ƙauye ba. Amma halin mutanen can da na sani ba za su yi muku rankon ƙwarai ba. Kin bani tausayi ƙwarai da aka haɗa ki da innan kawo. Usman ɗan uwa na gari da aka cika ƙirjinsa da alheri, bai san ƴan ubanci ba. Ya riƙe mini da ƴan uwana kamar yadda ya riƙe waɗanda suka fito ciki ɗaya. Duk cikinsu shi kaɗai ya tako ya san inda nake. Ki gafarce ni Ruma da na rabo ki da birni na kawo ki ƙauye. Na share hawaye na sai ban yi magana ba. Me yake so a kawo miki? Ta tambaye ni. Na tashi zaune na ce ban san komai. Tai ta rarrashi na har ɗanta baban gida ya ƙara shigowa. Sai muka tsinkaye muryar dattijo daga bakin ƙofa. Na daga ido na muka yi tozali da juna. Farin dattijo ne mai farin gemu, tana gaishe shi yana yi min barka da zuwa. Ɗan da ya kamo ni ya sa hannuna ga dattijon ya riƙe. Sai ya tafi da ni ɗakinsa. Kusa da shi ya zaunar da ni aka kawo masa hura ya sha ya bani. Zumar da na ga an zuba masa ta sa na sha duk da cika ciki na. Hakan ya sa ko da aka kawo tuwo na ce na ƙoshi. Dama ganin shi baki bai bani sha'awa ba. Ko da muka kwanta ina bayan gwaggo, kewa inda na baro ta hana ni rantsawa. Sai ta shafa ni ta ce kin yi bacci Ruma? Idan na ce a'a sai ta ce mayar da hankalinki to ki yi maza. Sai in ce to. Da gari ya waye an hura wuta cikin ɗakin. Ɗakin ya ɗauki ɗimi. Akwai buta da aka ɗora saman wutan. Ta tsiyaya min ruwa. Na fita da rigar maganin sanyin jikina sanyi nake ji, na yi alwala. Na zo ne sallah akan abin sallar da ta shimfiɗa min. Da na idan na gaishe ta kamar yadda muka saba a gida. Ta amsa. Sai ga wata 'yar yarinya da ta kira da Bimbi ta shigo. Sai da ta gaishe ta, ta tambayi baƙuwa za ta jin girɗe? Ashe su Islamiyya suke kira haka. Hagugu ta ce a'a sai ta huta tukunna. Na ce za ni, na tashi na bi ta maka tafi. Ina ta kallon kyawawan yaran Fulani suna burge ni. Su ma kallo na suke yi har aka tashi muka dawo tare da Bimbi. Madara mai zafi sabuwar tatsa na karya da ita. Gogo ta sake kai ni wurin mai gidanta, yi min addu'a. Ya bani gasasshen dankali, na ci kaɗan. Wannan ranar ta yi ta ji da ni don ta cire min damuwar da nake ciki. Da ɗan baban gida ya dawo da yamma daga wurin kiwo, ya dawo da zuma, ni wani son zaƙi na sha mai yawa. Da haka suka yi ta ja na har na fara sabo da su. Ranar da na laɓe ina kuka, baban gida ya kama ni. Rike min hannu ya kai ni ɗaki, ya bani takardar biro. Ya ce na koya masa karatun boko, yana so ya girma ya zama shugaban ƙasa. Da yake abin da yake raina kenan, ina son karatuna da na bari, sai dai ta koya mishi ABCD. Gogo da ta shigo ta gamu, sai ta fita tana jin daɗi ya shawo kaina. Da ya fita da ni ta kallon ko ina da ciyayi suka yi lif ga dabbobi nan bila adadin, kuma duk mallakin su ne. Ga tsuntsaye ga kwai. Na ce mishi duk kayan daɗin nan da kuke da shi ba kwa ci sai dai ku ci tuwo da hura? Ya murmushi ya ce, menene abin daɗin da ba ma ci? Na ce nama ga kwai? Ya murmushi, nama ne abin daɗi? Ƙarni ke hana mu ci, ba ma son ƙarni. Na kama bakina ina jinjina kai. Ai kam da daɗi ba ƙarni. Mamanmu tana sa spices da albasa. Ya ce muna da albasa amma ba mu da wancan abin da kika ce. Na yi murmushi. To ana sa citta. Cire bisa hannu ya ciko wata ƙatuwar kaza. Ya kama hannu na muka yi gida. Shi ya yanka. Gugu na kallon mu. Ƙawata Bimbi ta ga yana aikin kaza. Ta ce me za a yi da ita? Na ce soyawa za mu yi mu ci. Sai ta taɓe fuska ta ce ƙarni. Gugu dai na gefe tana aikin da na lailaye tuwon shinkafa a ƙwarya da ta yi da miyar kuɓewa. Ban ji tuwon ba, na ce kaza zan ci. Ya ɗora ta a saman wuta aka yanka albasa aka zuba man gyaɗa. Sai yaji da shi ma ni gogo ta daka mawa, aka yi ta juya kazan nan. Sai gashi ta fara ƙamshi. Yaran kuma sai suka ruɗe a wurin. Da ta gasu biyu ya raba ta ya bani rabi, ya raba sauran rabin shi da ‘yan uwansa yaran wurin. Na ci iya ci na na bar sauran. Na tashi na shige ɗaki na ɗauko littafi na da muke karatu da baban gida. Na rubuta abin da na gani a hanyar mu ta zuwa da ‘yar Hausar da na fara iyawa. Na dage ina ta rubutu, gogo ta shigo da wata katuwar roba. Na ɓata fuska don na san wanka za ta yi mu. Sai da ta kawo wuta ta ƙara rufe ko ina, sannan ta ce in taso. Ta sani a roban nan ta wanke ni, ta shafe ni da mai. Na sa kaya, sannan ta buɗe ɗakin. Baban gida ya shigo muka ci gaba da karatu. Gefe guda kuma ina kai hannuna ƙarƙashin gado ina ɗauko galan ɗin zuma ta, da tunda na zo baban gida bai taɓa fashin idan ya ɗebo ta bai ƙara min a galan ɗina ba. Da na yi ayi sai na janyo ne ta sha. Idan ya je kasuwa kuma zai yi min siyayya, gobe ta dinga sarrafa min ina ci. Ga ƙwai ga dankali suna da shi.
Baban gida shi ya kai ni dutsen mutuwa. Dutsen yana cikin Gashaka Gumti Park, wanda Gashaka Local Government, bai kai Sardauna ba. Ana kiransa Chappal Waddi, the Mountain of Death. Shi ne wanda har yanzu babu wanda ya taɓa hawa kansa. Ina matuƙar jin daɗin zama wurin, na yi sabo da su matuƙa. Ba abin da ya fi min daɗi irin kiwo da nake raka yaran gidan mu mu kuma ɗebo ƙwai a daji. Shekara ta guda cif aka kira gogo a wayar mai gidanta, in na kawo ta ce a mayar da ni. Da ta faɗa min birgima ne ta yi, na ce ban san zancen ba, ni ba inda za ni. Gogo ma sharewa ta yi. Dan shekara kacal da zuwan ta can ɗin, ita da idan ta je sai ta shekara 5 kafin ta koma. Suka matsa ta kira mai gidanta, ya ce ta mayar da ni. Sai ta bari ana biki na ɗiya kawo Sale, ta yi mana shiri muka kama hanya. Ni sallama da mutanen da ya sabo da su ina kuka. Baban gidan da na fi sabawa da shi akan kowa tun kafin na tashi barci ya bar gida. Ya tafi kiwo. Har sai da muka je Jalingo na ba kuka. Wannan tafiyar mai azaban nisa ita muka fafara, muka yi ta yi. Kusan kwana mai biyu a hanya sannan muka isa Hajaran Majara. Sai na kawo da ke gidan cike da 'yan biki suka yi ta kallon gwaggo ana taɓi baki. Ni kuma suna faɗin haka na koma baƙi kiran. Mun yi murnar sake ganin juna ni da Su'ada. Gari ya ce ba su zo ba. Ko kuma ana ƙare biki bata zauna ba. Kaduna ta yi gurin 'yar uwarta Gwaggo Jamila. Ni kuma da na farka bacci na samu ta tafi ta bani. Kuka ne ta yi da ba wanda ya kula ni. Sai kakan mu ayya ita kaɗai ta dinga kira na tana faɗin, "Zo nan Ruma, kin ji? Yi shiru." Ban saurari ta ba, ina tsugune a ƙofar ta ina kuka na. Sai dai na kawo ta fito tana gyara lulluɓinta za ta tafi gida. Ta raka min tsawa. Da tashi tsaye ina raba ido. Ta ce in kwaso kayana mu je. Ban Musa ba na shiga na kwaso waɗanda zan iya ɗauka muka kama hanya. Gidanta yana can ƙasan layi. Ba laifi yana da kyansa daidai misali. Da an ce ginin ƙasa ne sai ita da ke aure a Jigawa ta gyara mata, aka shafe shi da siminti. Ba wani ƙaton gida ba ne, ɗakuna uku ne. Tunda muka shiga na raɓe a gefe ni da jakar kayana. Yarinyar ta Anti Barka da ta zo biki. Tana zaune a cikin ɗakin tana shirya yaranta 'yan biyu da ta haifa. Ta rube ni ta yamutsa fuska. Amma mama, wannan yarinya haka ta zama, ta yi biki kirin ta koma ƴar ƙauye, haka zan kwashe ta na tafi da ita? In na kawo ta zauna tana rage murya. To ya zaki? Na ga kin ce duk mai taya ki nan da kika ɗauka guduwa suke yi. Haka nan zaki tafi da ita. Zaman ƙauye ne da ta kwana biyu za ta washe. Anti Barka ta galla min harara. Ta ce in wuce in yi wanka. Na tafi ne da ruwan sanyi na dawo. Ta ce in koma in ƙara. Haka na lalace a hanyar bayi sai da ne so huɗu. Ta taɓe baki bata ce na ƙara ba. Na wuce aka ce mu basilin na shafa. Ta gama shirya yaranta, mata ne su duka biyu. Aka goya min ɗaya. Motar da za ta mayar da ita gida ta iso, ta kwashe mu. Ashe dan tafi taya ta reno in na kawo ta ce a dawo da ni. Daga Katsina zuwa Jigawa ba laifi, shi ma akwai nisa, sai dai shi mun iso ko magariba ba ta yi ba. Wata unguwa ta masu kuɗi da manyan gine-gine ya kewaye ta. Motar ta shiga wani tangame min gida. Ya adana motar muka fito. Mai gadin da ya buɗe gate ya rugo ya fara kwashe kaya. Ni dai ina goye da Hassana, ita kuma ta rataye Husaina a kafaɗarta. Sai da ta fara tafiya na bi ta a baya. Gini biyar ne a gidan, kowanne da tazara tsakanin shi da ɗaya, kuma kowanne bene ne hawa ɗaya. Ashe su huɗu ne, ita ce amarya wato mata ta huɗu, mijin nasu tsohon mai kuɗi ne. Don ƴarsa ta farko za ta yi tsara Anti Baraka. Muka shiga falon ta wanda yake ƙato ya sha kayan alatu. Nan na zauna na sauke yarinyar ina kallon TV da ke kunne. Ita kuma ta taka ta haye sama. Ina nan zaune har yaranta suka fito. Namiji ne babba mai suna Jamal. Sai Jawahir da Kalisa, sai ‘yan biyu suka yi ta duba na suna yatsa ne fuska. Shi Jamal ɗin ma ban ishe shi kallo ba. Ina nan zaune har ta sauko, ta yi wanka ta canza kaya an shirya mata abinci. Ta je ta haye tebur. Jamal ya ce, "Momi, me yasa kika zo mana da wannan baƙar yarinya?" Ta ce, "Ka yi haƙuri Jamal, ni ma ba yadda zan yi ne. Amma da sasana sun yi wayo zan mayar da ita." Ya ɓalla min harara na sun koyar da kai ya fice. Ina nan zaune har ta gama, ta ce in wuce in je in yi ma Hassana tsarki, na tashi. Ta ce Jawahir ta gwada min toilet. Yarinyar ta yi tsalle ta ce ba zan shiga musu toilet ba ne musu ƙazanta. Sai ita Anti Barka ce ta ce na je nata. Ta gwada min inda yake a sama. Da kyar na riƙe yarinyar da kyau na wanke mata, na fito. Anti Barka ta gwada min yadda zan sake mata sabon shiri. Na shirya ta aka bani wasu na shirya ta. Na goya Hassana na koma falo na zauna ina jin yunwa. Ina son in yi sallah. Dan an saba min da ita tun daga gidan mu har gurin Gwaggo Gaji. Ni ta sama yaran suna kallo, Hajji Mala ya shigo ya faɗa mata abban su ya dawo. Suka tashi da gudu. Sai ita ta tsaya tana gyara rigarta da ɗaurin ɗankwalinta. Ina kallonta tana takunta na ƙasaita har ta bar falon. Ina nan a zaune yunwa da gajiya sun sanya ni a gaba. Ba abin da nake so irin in samu abin da zan sawa cikina. Daga nan in samu gurin yada haƙarƙari na. Kallon ma ya daina burge ni. Kawai na dubi ƙasa ga goyo a bayana har na fara gyangyaɗi. Yunwar da ke karta ‘yan hanjina ta hana baccin kwashe ni gaba ɗaya.
Jamal ya shigo yana hararata. Ya ce yanzu falon abbansu. Ni miƙe da sauri na bayan shi don kai ya ɓace min, ban san inda falon abban yake ba. Gine-ginen gidan kowanne fanti daban, sai dai kowanne ya haɗu. Wani mai milk da ratsin light green shi muka dosa, da muka shiga komai na ciki. Da muka shiga komai na cikin milk ne da light green. Wurin ya burge ni ba kaɗan ba. Iyali masu yawa ne a ciki, matansa huɗu da yaransu. Mai gidan da ya fara shiga shekarun girma don zai 60, an tabaraka ko bata wuce 30 ba. Dan an ce shekaru 15 ne da ita aka ba shi aurenta. Ga ta yau tana da shekaru 14 da shi Jamal shekaru 13 gare shi. Jawahir tsara ta ce tana da 10, Halisa na da 7, sai 'yan biyu masu watanni 10. Sauran matan da sun gama haifa-haifansu, matarsa ta farko yaran ta biyu, mace da namiji. Mutumin mai sakin fuska ne da sauƙin kai. Ina shiga miƙo min hannu yana min barka da zuwa. Ya kwance min goyon Hassana. Yi min tayin fruit salad da aka ajiye mishi da nama. Duk kuma yunwa da ta kallabe ni ta hana ni jin nauyin jama'ar da ke wurin. Na sha fruit salad ɗin nan na ci nama. Yana min tambayoyi ina amsawa. Ya duba an tabarka da ke jin kamar ta yi aman zuciyarta don takaici. Inda wannan soko yarinya ta buɗe baki tana cin abincin da aka ajiye wa Alhaji. Sannan ta ja mata reni cikin kishiyoyi. Ni dai sai na ji ciki na ya ɗauka, na cire hannuna. Shi kan yana ta murmushi. Ya ce na je na kwanta na huce gajiya hanya, da safe za su yi magana karatuna da Baraka. Na tashi na tafi. Falon na koma, kwanciya ne saman kujera na takure jikina saboda sanyin AC. Duka aka ɗaka min a cinya, ya sa na tashi firgigit ina so saurin. Jamil ne da aikin, dan shi ne tsaye a kaina yana huci. Kafin yi magana an tabarka ta galla min harara. Sha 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 sakariya. Daga zuwa hakin so mu zan ba? Wannan bakin hannun naki zaki sanya abincin Alhaji da ku ƴaƴansa babu mai sa hannu? Jawahir ta yi dariya, ta ga an saka mata fuska ne. Ni ne sun kayar da kai. Anti Barka ta ƙare cin mutunci na. ‘Ya'yanta suka fara tafiya suka kwanta, sannan ta ce in shiga ɗakin su na kwanta. Idan yaran sun farka za ta kira ni. Ashe dalilin gudun masu renon su kenan, kukan dare suke yi. Da sun fara kuma mai renon za ta kawo mawa. Ita ta koma ɗaki, sai dai a goya su a zauna, shi ne za su yi shiru su yi bacci. Hakan ne ma ta kasance da ni, ta kai ni kicin ta gwada min yadda ake dama musu madara. Sannan na wuce na shiga ɗakin yaran da ke ƙasa, ita ce a sama. Ina shiga Kalisa da ke homework ta dube ni, sai ta kwashe da dariya ta ce, "Ke yar ƙauye." Jawahir ma da ta fara bacci ta buɗe ido, tana gani na ta taya ƴan uwarta suka kore ni. Sai na koma falo na kwanta, na haɗe jikina sai bacci. Cikin bacci na ji ana duka na, na tashi, cikin ƙanƙanin lokaci na wasake. Anti Barka ce riƙe da Hassana, na karɓe ta na soma jijjiga ta. Ta juya tana faɗin na goya ta za ta yi shiru. Na jefa ta bayana na goye ta tam, sai na shiga kicin wai in dama madarar da aka koya min. Duk yadda na so haɗa madarar nan kukan yarinyar rikita ne yayi. Na rasa yadda zan yi da ita, ina ta jijjiga ta har ta yi shiru. Na haɗa madarar yadda ta gwada min na dawo falo, sai ban san yadda ake ba yara abinci ba. Gashi ta yi bacci, na sauke ta ta ci gaba da callara kuka. Ni ma sai na fara hawaye domin bacci nake ji. A haka muka kai asuba sannan ta yi bacci, ni ma na rantsa. Kwaramniyar yaran ta tashe ni suna ta shirin tafiya makaranta. Na buɗe ido sai na tashi zaune. Na duba inda muka kwanta da Hassana ba ta nan. Na duba fuskokin yaran wanda na ga da sassauci na tambaye shi inda zan kewaya ne sallah. Jamal da ya ba wannan fuskar ko ga ƴan uwan nasa baya magana ballantana ne. Ga jin kai, ko dan ya ga shi ɗin kyakkyawa ne? Jawahir na tambaya, ta ce ki fita ki zagaya na masu aiki kake shiga na miki mana ƙazanta. Amsar da ta bani kenan. Motsin da na ji a kicin ya saka na shiga can, mai aiki ce ke ƙarasa haɗa abin karyawa. Na gaishe ta ta amsa cike da mamaki. Sai na tambaye ta inda zan zagaya. Ta ce Hajiya ce ta zo da ke daga Katsina? Na ce eh. Aikato iyayenki suka ba da ke? Ta ƙara min wata tambaya. A'a. Babana ma ya rasu, ƴar uwan mu ce ita. Ta ƙara duba na sai ta ce bari na ƙara sanar raka ki. Na ce to. Na so ta wanke wanken ta ce na bari. Da ta gama tare muka fita. Can a ƙarshen gidan ginin masu aikin yake. Ɗakuna uku ne sai muke kewaye. Na shiga ni buƙata ta sai na ɗaura alwala. Da na gama dama ita tuni ta koma, na tafi fala. Kayana suna bayan kujera, na ɗauki hijabi ne sallah a bayan kujeran. Na idan ne ta zama a nan har Anti Baraka ta fito ta sha kwalliya. Ta sha kwalliya ta hakimci ana ta shirya mata abinci bisa dining table. Ta kwala kiran sunana na fito. Na isa gabanta na gaishe ta. Ta kwala kiran sunan mai aikinta. Ta fito ta ce ta kawo min abin karyawa. Ta tafi ta dawo ɗauke da kofi da plate. Kofin tea ne, sai plate ɗin dankali ne soyayye. Sai bread mai ɗan girma. Anti Baraka ta yi mana kashe ni da mai aikin data. Wannan su ne kayan cin abinci na. Ka a taɓa mata komai. Muka amsa mu duka. Na bayan matan mai suna Raba muka shiga kicin. Na tsuguna a gefe ɗaya ina kari na, ita kuma tana aikinta na ƙara tsaftace wurin.
Sai da na cinye komai saboda tsohon yunwa da nake tare da ita, sannan na miƙa mata kofin da plate ta wanke. Na tara hannuna na sha ruwa a famfon kicin ɗin sannan na fita. Anti Baraka ta ce in ji ne wanka, Abban Jamal na kira na. Na amsa sai na tafi ɗakin sa Jawahir. Na ga sun tafi makaranta, ni wanka na shafa mai, sai na fita inda kayana suke. Na sanya riga da siket na atamfa. Tana zaune a falon, ta miƙe na bi bayan ta muka tafi. Sabanin jiya da yake zaune a cikin iyali, yau shi kaɗai ne yana kallon labaru. Ya min fara'a, na zauna a ƙasa ina gaishe shi. Duk da ya ce yanzu kusa da shi, tun daga shirin Anti Baraka ya hana ni zuwa. Ya tambaye ni makarantar da nake. Na ce Little Angel. Ya ce aji nawa? Na ce class 5. Ya juya ya dubi Anti Baraka. Ai kawai sai ya haɗa su da Jawahir su zana kuma entrance ta yi. Ta ɗan ɗaure fuska, ka ji Alhaji da wata magana. Na ɗauko ta don ta taya ni renon twins kana batun makaranta? Ya ce haba Baraka. Yarinya kamar wannan ko baki haɗa komai da ita ba aikin taimaka mata rayuwarta ta inganta. Balantana ɗiyar jigo ga zuri'ar ku da ya zame wa kowa bango. Bayan baransa me ya kamata ku yi ku tallafi zuri'arsa? Duk da ta tana tun bata yi aure ba shine ya tsaye akan komai na mahaifiyarta. Bakin ciki ta ji mai yawa na kai Rumana makaranta. Ya ci gaba. Gobe za a kai ta makarantar su Jawahir. Ta san ya gama magana kenan, don haka bata ce komai ba. Na ce na gode baba. Ya cikakken murmushi ya ce ba komai ƴata. Ta ce tashi ki je. Na tashi na tafi. Ina zama falon, wata mata ta kawo min yan biyun na kwantar da su ina musu wasa. Haka na wuni ina renon yara. Sai magariba Jamal ya ga jakata a bayan kujera, ya ce in zo in ɗauke ta. Sannan na sa musu cuta. Na ɗauki jakar na rasa ya zan yi da ita. Da Anti Baraka ta fito ta gamu, Kalisa ta mayar mata da yanda aka yi, sai ta taɓe baki ta ce, ki kai ɗakin su Jawahir. Jawahir da Kalisa suka buga tsalle suka ce zan sanya musu ƙwaya. Ta ce shikenan ta kai ɗakin su Rabi. Na fita na kai ɗakin masu aiki. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 6. Kada ku manta. Wannan labari yana ɗaya daga cikin fitattu 10. Ku taimaka wa marubuciyar da like ta hanyar ba ta damar cin wannan gasa. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.